Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita, littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda tana nuna mana alamun an bugo mata waya kenan. Mansura ce ta yi saurin zuwa ta ɗauka. Cikin sakan ɗaya ta kanga kan wayar a kunnenta, na ga ta yi saurin durƙusawa a ƙasa, sannan na ji tana gaishe da mai maganar yadda take yi tamkar tsaye yake a gabanta, sai dai na ji tana cewa to. Da sauri da sauri na ga ta iso gabana, bayan ta ajiye kan wayar ta tsuguna tamkar tana neman in gafarta mata daga wani laifin da ta min, sannan ta yi magana. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Allah ya taimaki ran Gimbiya, Yarima ne ya ce ki ɗauki wayar hannunki. A take na ji gabana ya faɗi, wanda ya daidai da kallon agogon da ke manne a kusurwan falon. Ƙarfe 9 saura mintuna 18 ne. Nan na tuno gayyatar da aka yi min ta zuwa cin abinci ƙarfe 8 na daren yau. Cikin ɗan gaggawa na nufi sama, tun kafin na isa falon sama na ji wayar tana ta faman kuka. Na yi sauri da gudu na isa, tare da saurin kanga wayar a kunnena. Hello? Na faɗa cikin muryar da tafi kama da na marar lafiya. Na san kin gane na samu kaina cikin son ganin ki ne, shi yasa kike wahalar da ni ko? Shi ma tamkar ba shi da lafiya yake mayar min da amsar. Ka yi haƙuri, ina jiran ki. Bai jira na mayar masa da amsa ba, na ji ya kashe wayar. Na ƙurawa kan wayar ido tamkar zan ga hoton Yarima a ciki. Ne murmushin da ya sakar min da fuska sannan na miƙe. Ƙarfe 9 daidai ina gaban madubina ina kallon jikina, riga da siket ne na atamfar Super Holland, ɗinkin wanda ya yi min kyau sosai, babu wani kalliya a gaban ɗinkin. Takalman da na saka ba su da wani tsini sosai, mayafin jikina kuwa kalar takalman ne wanda suka yi shige ɗaya daga cikin kwalliyar atamfan. Turare mai ƙamshin gaske shine na feshe jikina da shi, wanda wayar GSM ɗin da ke hannuna mai kalar ja ne. Ne murmushi sannan na tambayi kaina, shin me yasa nake jin farin ciki a zuciyana ne? Na rufe idanuwa na haɗe da tunanin wai ga Yarima nan a gabana. Na buɗe ido da ɗan sauri na haɗe da ɗan tsalle na a wurin tamkar da gaske. Na yi dariya da jin tamkar yau ne ranar da aka yi min wahayi da farin ciki, sannan na nufi gidan Yarima. Falon ƙasa ne sallama na shiga, kafin in rufe baki mutane sun kai bakwai suna zuba a gabana. Suna ta kirari da gaisuwa a gare ni. Na amsa musu cikin nuna ni ma fa 'yar mulki ce. Kafin in ƙarasa wajensa, tuni an malala min wata lallausar dadduma a wata kujera da ke kusa da shi da alama ta mulki ce. Yarima ko yana kwance a gadon mulkinsa mai kama da katifa, ko in ce kujera mai hannu, amma mai faɗin gaske ne, banda fitilu da ke zagaye da ita, ita kanta katifar mulkin sai ka tattaka hawa biyu sannan ka same shi a na ukun kwance. Kenan kamar kana hawa matattakalar bene. Yanda yake a kwanciyar riginginan nan, wayoyin hannu da na gida sun zagaye shi sun kai guda bakwai, amma kai daga ganinsa ka san hankalinsa baya wajen mutanen da ke zagaye da shi suna ta fadancinsu, su ma za su kai su takwas. Daga kwancen yake kawai ya waigo da kansa ya kalle ni. Harara ya min wacce zan iya cewa ta bayyanar da ma'anoni da dama. Kin min laifi, na ji daɗin zuwanki. Cikin nuna ban fahimci me yake cewa ba, na ɗan ɓata fuska alamar na ji haushi. Nan take na ga ya girgiza kansa, sannan ya juyo ya kalli mutanen da suka kasu gida biyu a tare da shi. Wasu a wajensa suna yi masa fifita da gyara shi, banda kirarin da suke ta yi masa, wasu kuwa suna a kaina nima ana yi min nawa. Kallon su kawai yayi sai na ji suna cewa, Mun bar ku lafiya 'ya'yan mulki waɗanda suka gaje shi, godiya muke. Kafin su ce sun yi gaisuwar nan da suke yi, ko in ce sallama, tuni wani dogari ya iso gabana da faranti a hannunsa, lulluɓe da farin yanki. A take na fahimci komai, wai idan ina so in yi masu kyauta. Na ɗan sunkuyo kaɗan na ɗauki bandar guda uku na miƙa wa na kusa da ni, da hannu ne musu inkiya da su raba duka. Ai kuwa na sha godiya da kirari irin na ƙwararrun dogarawa. Cikin mintuna 3 falon ya koma shiru, daga ni sai Yarima da ke kwance a wurin kamar mai jiran motar asibiti ambulance ta zo ta ɗauke shi. Mun samu mintuna 2 a haka sannan ne murmushi na ce a zuciyata, mulki sai me shi, sai kuwa ɗan da ya gaje shi, ƙasaita sai sarki, sai kuwa jinin da ya fito daga sarauta. Na girgiza kaina sannan ne murmushi na miƙe tsaye na nufi inda yake kwancen. Dole in zamto mai ƙasƙan da kai ta wani ɓangaren kamar yadda anti ta faɗa. Matattakala biyu na hau sannan na zauna a gefe ɗaya. Ka yi haƙuri, na faɗa cikin sanyin murya. Ya juyo da fuskarsa ya kalle ni, kunyarsa ta sa na sunkuyar da kaina ƙasa. Ina jin motsawarsa, ashe motsawa ya yi ya tashi zaune. Yasmin, kin firgita ni sosai, kin tayar min da hankali, kin saka min rashin walwala a jikina. Na ɗan yi sauri na kau da kaina gefe alamar kunya. Ya ɗan juya kansa, na ji a daidai nan yana magana kamar haka: yunwa nake ji, ki taimaka min da abinci. Na sa hannuna a ƙasa kamar zan tashi, sai ya ce min, ba kya so in maki magana? Tashi mu je ka ci abincin, na faɗa cikin muryar sassarƙewa. Ina jin sai ya koma da baya ya kwanta da ƙarfi tare da ajiyar zuciya. Na juya na kalle shi yana mayar da numfashi a hankali. Ya juyo muka haɗa ido ne saurin miƙewa. Sai ya miƙe tsaye, alkyabbar da ke jikinsa ya ƙara gyarawa sannan muka nufi wajen cin abinci. Sai da muka isa sannan ya cire alkyabbar ya miƙo min. Na karɓa sannan na tafi ga ɗan ƙarfen da ake ajiyewa na rataye shi. Ina juyowa na gan shi tsaye sai kallo na yake ta faman yi. Muna haɗa ido muka yi murmushi gaba ɗayanmu. Zan tafi idan kana yawan kallo na. Dole ne in kalle ki Yasmin, saboda kin canza min rayuwata gaba ɗaya. Kin mayar da ni tamkar wani yaro ƙarami. Ka gani? Ki yi haƙuri ba zan daina ba fa. Na juya alamar zan tafi. Zo, na daina. Ya ɗauke fuska ya zauna sosai, na isa na tsuguna a gabansa domin in zuba masa abincin. Tuwon niƙaƙƙen shinkafa ne, miyar da gwargwajiyar naman kaza wacce aka yi ta da agushi. Ya yi kalar kore-kore, daga gani ya sha kori. Shi kuwa tuwon ya sha naɗi a leda tamkar a hotel. Na zuba masa sannan na buɗe ɗayan kwanon. Farfesun da gwargwajiyar hanta ne, shi kuwa ɗayan farfesun kifi ne wanda Hausawa kan ce masa ragon ruwa. Gashi ya sha albasa mai lawashi a cikinsa, daga gani an saka shi a injin ne an zare ƙayar kifin, ko kuwa in ce injin ɗin da ƙaya za ta yi laushi. Ke fa? Ni na ci a gidana, ni dai na san kunyata kawai kike ji, amma tsaya ki ga yadda za a yi. Ya miƙe tsaye a inda kuma dama a tsayen nake, ya isa makunnin fitila ya kashe ta. Dawowar da zai yi sai ya tuntuɓe da ƙafata, ya yi ajiyar zuciya. Ki yi haƙuri ban lura da ke ba ne, sannan ni kuma na zame a hankali. Zaunawar da na yi ta yi daidai da kamawar wata 'yar fitila mai duhuwa wacce haskenta kawai za ka gani, amma ba za ka ga mutum ba sosai. Yanda nake zaunen nan haka ya zo ya zauna kusa da ni a hankali, ya dinga bani tuwon nan a baki, shi ma a haka ya ci nasa. Idan na girgiza kaina shi ma sai ya ce ya ƙoshi, ni kuwa na san Yarima yana tare da yunwa sosai saboda tashin hankalin da ya saka kansa a ciki na ganin zai rasa ni. Cin abincin da ya kamata a yi shi cikin mintuna 15 sai ga mu mun kwashi awa ɗaya. Na gane hakan ne a lokacin da na isa kicin domin ajiye kwanukan abincin da muka ci. Ni kuwa ne tsaye a kicin ɗin na rasa ma me ke damun kaina saboda wasu abubuwan da nake ji a jikina. Shin ko son kenan? Shin ko na kamu da ciwon son Yarima ne ni ma? Kamar yadda na ga duk yayi laushi akan ciwon da ya kama zuciyarsa da gangar jikinsa, wai shi ciwon so. Motsin da na ji ya sa ni saurin ci gaba da har haɗa kwanuka tamkar dama aikin nake yi tun da na shigo. Sannu da aiki. Na juyo na kalle shi, ya jingina kanshi a gefen ƙofa. Ya rungume hannayensa a ƙirjinsa, murmushi kawai ne masa. A zuciyata na ce lallai Yarima yana son ƙananan kaya. Ki bar shi kawai, da akwai masu gyarawa. Na sunkuya wajen famfo na wanke hannuwana, sannan na iso inda yake tsaye, ni ma na tsaya saboda ba hanyar wucewa.
Maimakon ya gafara in wuce, sai na ga ya rakuɓe gefen ƙofar sosai, ma'ana wai in zo in wuce, wanda ya yi min alamar da hannunsa guda ɗaya. Duk da dama idanuwansa tsaye suke a kaina, suna yi min kallon kamun barewar damisa a jeji. A hankali na zo na raɓa zan wuce. Ya shiru alamar yana son ya faɗi wata magana, sannan na ji ya fara cewa, ina za ki? Gidana. Kina da gidan da ya wuce nan ne? Eh. Wanne kenan? Wanda iyayena suka saka ni a ciki. Ya ɗan juyar da kansa ya kai sau huɗu, sannan ya dawo da kallonsa gare ni yana cewa, ina son da ki yi min wani aiki ne. Na me kuma? Mu je sama za ki gani. Dare fa ya riga ya yi 10 ta wuce. Na isa na ce mu je in maka ko na yi in tafi, dare na yi sosai. Ikon Allah, wai mata ta ce take cewa za ta yi dare a wajena. Yasmin kenan. Sama na isa, wanda shi ma dama yana biye da bayana. Kujerar da ke kusa da gado ita na zauna, shi kuwa a zagayayyen gadon nan da ke tsakiyar ɗakinsa. Ina kallo ya janyo durowar kusa da gadon shi, ya ɗauko wata babbar ambulan mai fulawoyi ja, wanda ita kuma blue ce mai hasken light blue, ya ɗago ya kalle ni, ni kuwa dama shi nake kallo. Zo ki gani. Ne murmushin zuci na miƙe saboda tunanin me Yarima ya mayar da ni. Yarinya ko kuwa me? Na iso na zauna a gefe ɗan nesa da shi, ya miƙo min na karɓa, ina mai mayar da hankalina akan ambulan ɗin. Buɗe mana. Ban ce masa komai ba, na buɗe ta. Littattafai ne guda biyu wanda yanayin hoton da ke jikinsu da sunansu ya nuna min cewa novel ne. Na ɗora su a ƙafafuwana saboda jin da sauran wani a ciki. Alawoyi ne chocolate na ji a ciki. Na ɗago na kalle shi, wanda kallon yana nuna alamar tambaya. Taimaka min zaki yi, ki karanta min su. Amma yau mu fara da ɗayan, duk da na san da wuya mu yi kwata a yau, amma ƙila ma yi sati 2 muna karanta shi. Chocolate kuwa matata na siya mawa, saboda ina son ta taya ni hira. Ya haye can sama ya kwanta irin kwanciyar da ya saba, sannan ya filo da tafukan hannunsa. Na girgiza kaina, sannan nima na gyara sosai, na sa fililluka na tare bayana, sannan na soma karantawa. Ni kaina na san muryata ta yi daɗi a wajen karatun, na san kuma duk mai sauraron karatun zai ji daɗinsa saboda dalla-dalla nake yin sa cikin cikakkiyar natsuwa. Aƙalla na ɗauki mintuna sun kai kusan 30 ina karantawa, sannan na ɗago kaina na kalli Yarima, wanda na ji ya yi shiru. Ni a tunanina ya yi bacci, amma sai na ga idonsa biyu. Ni kaina na san Yarima, sai na ƙara mayar da kaina ga karatun nan. Ni kaina sai na ji muryata ta canza. A zuciyata nake rayawa cewa in ajiye littafin nan in tafi gidana, a madadin in ji ƙwarin gwiwa cikin hakan da nake kawai, sai na ji Yarima na kiran sunana. Jin kiran sunana ma sai na ji ya ƙara sa ni na dake, na dawo daidai yadda nake. Kiran sunana ya kamata a ce ɗaya ne ko biyu, amma tun da Yarima ya fara shi ban ji ya tsaya ba. Tun ina ci gaba da karatun har ya zamana na rufe littafin na tsaya kallon shi kawai nake yi, sai na ji yana cewa, haba Yasmin. Wannan ma ya sa na juya na tafi, sai kuwa da na je ƙofar fita sannan na samu natsuwa, amma takalma sai da na je ƙofar gida sannan na iya saka su. Ina buɗe ƙofa kuwa taku uku na isa na buɗe su na riƙe a hannuna, ina isa ɗakina na wurgar da su a tsakar wuri. Fitillu kawai na kashe na faɗa saman gadona, ban san me zan tunano ba saboda ƙwaƙwalwata ma ta daina aiki. Ban fi mintuna 5 ba na ji an murɗe ƙofan an shigo. Da ƙyar na samu na lalubo wayar makunnan fitilar ɗakina, ina kunnawa sai na ga Yarima a tsaye. Ya kamata a ce komai ya wuce a tsakaninmu, ya kamata a ce yanzu mun amince da junanmu, ko ma samu rayuwar aure mai kyau. Ni na san laifina ne tun farko, amma yanzu ni na san dole in zama ƙasa gare ki. Na yi tunanin shi mulki ko ina ma yinsa ake yi, ashe ba zai yiwu ba ga iyalinka, waɗanda kake ƙauna, waɗanda su ne rayuwarka gaba ɗaya. Kada ki ji haushina ko ki yi mamaki na, wallahi Yasmin ban san so ba, ban taɓa tsayawa na kalli wata budurwa ba, balle har in ji ina santa. Yasmin sai ke. Ki ture auren haɗin da aka yi a tsakaninmu, ki mayar da shi mu ne muka ga junanmu muna so. In ke ba haka ba ne a zuciyarki, wallahi ni na ganki na ji ina son ki tun a ranar farko. Lokacin da na zo gidanku ganin ke ce kika fito matsayin matar da aka zaɓa min, na ji daɗi. Na ji sanyi a zuciyata, amma tsananin mulkin da yake kaina ya hana ni nuna miki. Ke wallahi Na ma nuna ba kowace ce ta isa in tako in ba ta haƙuri har in bi ta gidan yayarta ba. Yasmin, na baki rayuwata gaba ɗaya, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba har sai na ga kin zama jini na, na zama naki. Yasmin, ke ce wacce ta taɓa sace zuciyata gaba ɗaya, ki tausaya ki so ni, ko kya dawo min da zuciyata ta ci gaba da tunanin rayuwa da ke. Na san za ki yi shakkun zama da ni, wallahi ki cire duk wani shakku a ranki, ki ɗauka kin samu mijin da sai abin da kike so zai yi miki, matsawar bai saɓa wa shari'a ba. Na karanta takardar da anti ta aiko min da shi kuma na ji matsalolinki. Ki yi haƙuri, zan ɗauki mataki mai ƙarfi akan abubuwan da ba kya so a cikin gidana. Ki yi tunani, yanzu kunnuwa da idanuwan sarki da jama'a da dama yana kanmu. Ya kamata mu koma mu ba su mamaki. Ya sauko ya durƙusa a gabana. Yasmin, ki rufa min asiri, kada ki sa a raba ni da ke, wallahi mutuwa zan yi idan ne sauri na sauko na rufe masa baki da tafin hannuna. Ni na kasa gane kaina, ina son Yarima ne ko tausaya masa nake yi? Ya kamo hannayena sannan ya juyo da tafin hannunsa ya miƙo min. Na fi son ki amince da kanki, ki ɗora min amanarki a tafin hannunki, ki saka min tafin hannunki a tawa, in kuma har yanzu ba kya so na, ki bani amanar, ni zan yi miki abubuwan da za su sa ki so ni. Na kalli tafin hannun sannan na juyar da kaina gefe. Dan Allah Yasmin, kada ki guje ni. Na tashi na koma na zauna akan kujera. Ya ƙara matsowa ya ɗora hannuwansa a ƙafafuwana. Na tunano yadda sarki ya ce min da irin ƙaunar da ya nuna min. Na tuno mami tare da dadina, na tunano anti Salwa, na ga ita ma kamar yadda aka kawo ni, ita ma haka aka kai ta. Shin ko shi ne san? Na juya na kalli Yarima da ya ƙura min idanuwa, na tuno irin mulkin da ke gare shi, banda dukiya da barori, ƙarti da 'yan mata da tsofaffi, amma yau gashi yana min magiya da wai in so shi. Zuciyata a take ta amince da in so shi. Na juyo tafin farin hannuna na kalla, wanda na ga tsago guda uku manya, amma na tsakiyar ya shiga cikin babba guda ɗaya. Kenan ni da Yarima, san da Yarima yake min ne ya shiga cikin jikina. Na matsa hannuna na ɗora a saman hannunsa, sai na ji ya yi ajiyar zuciya, ya riƙe nawa hannun sosai. Na samu na koma da baya na zauna, ina jin Yarima ya taso ya zauna a gefena. Motsin da na ji sama-sama shi ya tayar da ni daga barcin da nake yi. Na buɗe idanuwana da ƙyar sai na ga hasken fitilar gefen gadona, amma ta ɓangare ɗaya. Na ɗan juyar da kaina a hankali gudun kada in yi motsi da ƙarfi. Yarima na gani tsaye gaban madubi. Duk da na san hankalinsa ba a kaina yake ba, ina kallo har na ga ya janyo wasu kayan da ba zan iya shaida su ba saboda ɗakin babu haske sosai. Ina kallon sa ya iso wajen gadona ya ijiye su, a inda ne saurin matse idanuwa na ganin yana shirin fita ne. Cikin dabara na mayar da kaina inda yake tun farko. Bai fi mintuna ɗaya ba na ga ya nufi gaban madubi na ya ɗauki turarensa ya fesa. Wata wauta irin ta Yarima, har da sumbatar kwalbar turaren nawa, sannan ya ajiye ta kai tsaye ya nufo inda nake. Na yi saurin rufe idanuwa na tamkar bacci nake yi. Ina jin shi yana ta faman kallo na yana cewa, gaskiya Yasmin kina da kyau, ina roƙon Allah ya taimaka wa rayuwarki, ya sa ke ce matata har mutuwa, ya sa ki haifan min ‘ya'ya masu tarbiyya kamar ki. Ina son ki Yasmin. Ya ɗaga hannuwana da suke waje ya maido min bargo a hankali ya rufe ni. Ina jin motsin janyo durowa a hankali, bayan 'yan mintuna kuma sai na ji an rufe ta. Can kuma na ji ya dawo yana faɗin, zan yi kewarki Yasmin. Ya miƙe ya tafi. A hankali na buɗe idanuwana sosai, amma zuciyata ta cika ta tunanin ina Yarima za shi a cikin daren nan. Na ɗauki wajen mintuna 3 ina tunani tare da al'ajabin fitar Yarima da dare kamar haka. Ban kai ga tunani ko baiwa kaina amsa ba, sai kawai na ji ƙaran tashin mota. Hankalina na ji ya tashi matuƙa. Wannan ne ya sa ni saurin miƙewa cikin sauri saboda kawai in ga inda motar za ta nufa da tsohon daren nan. Cikin lokaci ɗaya abubuwa uku ne suka saukar min. To meye kuma? Kafin in karanto amsa kuwa sai na ji tsoro ya kama ni saboda firgita da na yi jin wata ƙara na tashi kusa da ni. Cikin rawar jiki na samu na lalubi makunnin da ke ƙarƙashin filona tare da karanta ayatul kursiyu. Na daure na kunna fitilar ɗakina. Hasken da ya gauraye ɗakina ya yi sakan 3 kenan da kamawa. Da ido ɗayan nan na dinga bin ɗakin da kallo in.
In ga ta ina ƙarar nan ke fitowa. Saman ƙaramar 'yar durowan da ke kusa da gadona, wato side drawer, na ga ɗan ƙaramin agogo. Sai a lokacin na ji ina da kuzarin miƙa hannuna in ɗauko shi domin kashewa. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin rayuwar auren Yarima Faisal da kuma Gimbiya Yasmin. A madadin marubuciyar wannan littafi Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hauwa Mudan da ke Raura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.